Banza girman mahaukaci, ƙaramin mai wayo ya fi shi. A cikin wani daji akwai wata kura wadda ke da gidanta mai kyau ƙwarai da gaske a wani kogo. Ta ƙawata shi da kyau, babu abin da babu a ciki. Sai kuran nan ta samu wani biri ta sa shi ya riƙa tsaron gidan nan kullum in ba ta nan, don kada wani abu ya fasa in ba kowa, ko a zo a yi mata sata. Kullum birin nan baya rabuwa da gidan. Ran yana zaune sai wani bunsuru da mata tasa da 'ya'yansu uku suka faɗo nan gidan. Dalilin zuwan su kuwa kiwo suka tafi har dare musu, suka rasa hanyar koma gari. Suna kuwa tsoron kada su gamu da zaki ko kura. Da biri ya gansu sai ya ce, kai daga ina? Su wane ne ku? Nan fa gidan kura ne, ku rufa kanku asiri ku koma. In ba haka ba kuwa in je yanzu in gaya mata ta zo ta hau doron ku ɗaiɗai. Akuya ta dubi bunsuru ta ce, mai gida, yau fa abin da muke gudu ya auku, mun kawo kanmu ga halaka. Da ma mun sani mu dangane da ciyawar da Ubangijinmu yake zuba mana kullum dare. Gashi kwaɗayin son ɗanya ya sa mun kawo kanmu a mahalaka. Biri ya dubi bunsuru ya ce, ni fa na gaya muku ku gudu, in ba haka ba yanzu in tafi in gaya mata. Bunsuru ya harari biri ya ce, mutumin banza, wannan gidan tun daga kakan kakana sarkin masu na gade shi, ba wanda zai ƙwace shi daga gare ni duk faɗin duniyan nan. Je ka gaya mata mana, ina nan na jiranta. Biri ya zabura ya tafi wurin kura. Bayan ya tafi akuya ta ce bunsuru, mi ta kanmu kafin kura ta zo. Bunsuru ya ce, ke armar hankali, a yanzu idan muka nuna alaman mun ji tsoro mun kaɗe, ba mu da wurin tsira ko mun gudu. Idan mun ga kura tafe sai ki ce wa 'ya'yanmu su yi kuka gaba ɗaya. In na tambaye ki dalilin kukansu, ki ce suna jin yunwa ne, wai suna son naman kura su ci, ba sa cin na jiya ya ruɓe. Akuya ta amsa ta ce, to amma dai ni ban sa wannan za ta fidda mu ba. Da biri ya isa wajen kura ya ce mata, ga wani abu nan da iyalinsa ya zo ya ce wai gidan nan ba naki ba ne, wai na kakan kakansa ne sarkin masu. Na ce gudu kada ki zo ki cinye su, ya ce ke ɗin me, ba irin zagin da bai miki ba. Kura ta ce, ka san shi? Biri ya ce a'a, amma barewa ta ce wai bunsuru ne. Kura ta ce, ko da ban gan shi ba, lalle ba bunsuru ba ne. Bunsuru ba yadda zai wannan aiki. Ya kamarsa take? Ya kai girma na? Biri ya ce, ko kusa, ni ma kaɗan ya fi ni. Wani irin launi gare shi jaja da gasusuwa zaro-zaro da ‘yan kofatai kamar na barewa. Kura ta ce, in ka tabbata bai fi ni ƙarfi ba, mu je mu gansu. Shin su nawa ne? Biri ya ce, har da ‘ya'yansu su biyar ne duka. Kura ta ce, nawa? Biyar? Ko ba su da ƙarfi fa akwai yawa. Sarkin yawa ko ya fi sarkin ƙarfi. Biri ya ce, a duk ƙanana ne, babban ma da tsawon ƙafa kaɗai ya fi ni. Kuma a nan duniya ai babu naman dajin da ya fi ki ƙarfi in ba zaki da giwa ba. Kura ta ce, kai mun shiru, naman dajin da suka fi ni ƙarfi nan duniya wa ya san iyakarsu? Kai dai mu tafi mu gani, in da riba mu fafata, in ko babu mu yi ta kanmu. Ko da bunsuru ya hango sa sai ya ce wa matarsa, tura 'ya'yanki cikin kogo, in sun shige kuma su ta kuka baki ɗaya. Da suka shige duk suka ɓarke da kuka baki ɗaya. Ba ba. Bunsuru ya ce, kai, me yasa mu yaran nan? Akuya ta ce, wai sun ce duk cikin naman da ke gidan nan ba sa cin naman kowa sai na kura kaɗai, wai ya fi daɗi. Bunsuru ce, to a ba su sauran na kuran nan da na kashe jiya mana su ƙarasa. Akuya ta ce, na ba su, sun ce ba su cin naman da ya fara bashi, wai sai sabo suke so. Bunsuru ce, to su haƙura kaɗan su bar motsi, don na ji biri ya ce wai kura yau tana tafe, za mu faɗa. In Allah ya kawo mana ita, ai kin ga yau sa wadata in dai dan nama ne. Dan na ji an ce ta yi mai ƙwarai. Kura ta dubi biri ta ce, ka ji ko? Gaskiya ta ce da na ce lalle abin nan ya fi ni ƙarfi. Ka ji jiya ma sai da ya kashe wani kura. Na san lalle bunsuru baya iya daurewa ya min haka. Ko daji ma ba yarda ya fito ba, wanda kullum yana can ɓoye cikin gari. Ni zan koma tun bai riga ya ganni ba. Biri ya ce, kada ki lura da zancensa. Fankama kawai yake yi miki da ƙarerayi. Na gan shi ɗan ƙaramin abu ne, kuma da ganin tafiyarsa ka ga rago. Da kura ta ji haka zuciyarta ta ɗan ƙarfi ta ce, to mu tafi. Ko da bunsuru ya hango ta sai tura 'ya'yansa a cikin kogon kura suka soma kuka gaba ɗaya. Ya ce wa akuya, dan Allah ga ya musu su shiru. Biri ya min alwashin zai yi dabara ya kawo min kura har nan gidana. In sun yi hayaniya ya za ta yadda ta iso? Balle mu samu mu kashe ta mu samu abin kalaci. Kun gani fa yau saboda ita ba mu yi tanadin komai ba, a gare ta muka dogara. Da kura ta ji haka sai ta kama biri ta ce, ashe da munafunci aka kulla da kai dan ka sa a kashe ni a banza? To Allah ya tona asirin ka dan banza. Zai yi magana ta sa kafa ta take shi ta kashe, ita ko ta baya da gudu tana zawo.
Da bunsuru ya ga sun samu sa'a haka, sai suka kwashe duk kayan da ke gidan, suka kama hanya suka koma gari gidansu. Ku ya dubi Musa ya ce, to mu tafi. Kyawun ɗan halas duk abin da ya niyya ya cika. Abin da ke aukuwa ga mai yin alkawari baya cikawa. In ka ji ai sai kai kurum. Musa ya ce, me ke faruwa ga mai saba alkawari? Dan mutum ya niyya abu ya koma ya fasa, sai wani abu ya same shi. Aku ya ce babban mugun abu ko zai same shi. Labarin Sarkin Busa. Abin da ya sa na ce haka, a wani gari can ƙetaren Bahar Maliya a cikin ƙasar Jamus, tun shekaru da yawa da suka wuce, Allah ya sauka musu da wani babban bala'i. Aka sauka musu da ɓeraye ko ina cikin garin. Ɓerayen nan suka yi ta ƙaruwa har mutane suka rasa abin da suke ciki. Duk inda mutum ya duba garin baya ganin komai sai ɓeraye. Ko wajen barci mutum in ya zo sai ya tarar da kamar 20 tuku-tuku suna kwance. In hula ka ajiye ko riga, kafin da safe sai ka tara aljihun cike da ɓeraye. In taƙaice maka labari, yawansu ba su ƙidayuwa. Inda za ka ƙidaya su, ka ƙidaya ƙudajen da ke garin, sai ka ga sun fi yawan ƙudajen nan kamar sau 100. Gari dai ba wajen sa ƙafa, duk ɓeraye ne. Abinci kuwa mutum ko ya fi aula dabara, ba yadda zai yi ajiye shi. Komai za a dafa sai dai a yi daidai da yadda za a iya cinyewa. Don ko cikin akwati ka sa abinci ka kulle, sa san yadda za su yi wa akwatin nan huda su shiga su cinye. Duk wani abu da ka sani ana yi da fata sun cinye. Ba ka ganin mai takalmi ko matashin kai ko gafaka ko buzu a garin. In ku sun kai ga abincin da ba su ci, sai su yi masa hudoji su ɓata shi. Da ishe kama ko jariri suka tare yana bacci, sai su tasan masa da cizo za su cinye. Sai in yayi kuka iyayen su ƙwace shi. In dare yayi kuma sukan hana mutane barci da kuka da guje-guje. In sun ga jikin mutum waje sai su kama da cizo, wai za su cinye shi. To kada ka zargi mutanen garin kaga kamar sakarci ya hana su kashe su. Bala'i sai sa'ad da mai abu ya sauwake abinsa. Da sun ga kare sai su tasan masa, su nuna masa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Dan kyanwa kuwa wannan ƙaramin alhaki ba su kula da ita ba. Abin mamaki, mutane kuma in sun tasan ma kashe su sai kaga kamar ƙara su suke don a sa tarko kuwa ko a sa dafi cikin abinci a ajiye. Duk wannan baya ruɗin su. Da sun gani sai su kewaye kamar gaya masa ake. Da mutanen gari suka rasa yadda za su yi, sai suka tasan ma mai garin, suna cewa shi ne ke da gashin tsiya. An tun da aka halicci duniya ba su taɓa jin irin wannan ba sai cikin wannan zamani da yake sarauta. Suka ce ko dai ya san yadda zai yi da ɓera nan, ko kuwa su fitar da shi su kore shi daga ƙasar. Sarkin ya rasa inda zai sa kansa, mutanen gari kuwa sai ƙara matsa masa lamba suke yi. Ranar yana zaune zugum, waɗannan dattijai su zo su zazzage shi su wuce, waɗannan su zo su zuzzungure shi su wuce. Sai ga wani ɗan tsoho baƙo ya zo, ya duka ya gaida sarki. Sarki ya dube shi ya gan shi wani iri, sai ya ce, malam, daga ina, wacce sana'a kake yi? Tsoho ya ce, gani dai inda na fito da nisa, amma sana'a ta busa, har mutane na kira na sarkin busa. Sarki ya ce, to sai ka je ka sauka in kana iya sauka nan, mu ba ta busa muke ba yanzu, ta kawo nan mu muke da wannan bala'i. Sarkin busa ya ce, ai ni ma ba busa banza nake ba, wani asiri Allah ya bani wanda in ne busa duk kowanne abu mai rai ya biyo ni. Da kwaɗi da macizai da ɓeraye da dukkan naman ruwa da na tudu da tsuntsaye har da masu tafiya da kafa biyu, duk wanda ya ji na yi busa ba sauran zama, sai ya tabi na. Dan waɗannan 'yan ɓerayen da suka dame ku, in ka iya bani abin da na ce yanzu sai ya raba ku da su. Sarkin ya ce, dan Allah ka taimake mu, komai kake so nan duniya na baka, tambaye mu je. Sarkin busa ya ce, ka bani sile 100 in na raba ku da su? Sarkin ya dube shi ya ce, ga abin mamaki, menene sile 100 kuma? Sile 10,000 ma in kana so sai in baka, kai dai mu rabu da wannan bala'i. Sarkin busa ya ce, to madalla. Ya sa wata irin mabusa bakinsa ya ta busa yana yawo cikin gari rariya rariya. Sai ɓera nan suka yi ta fitowa ko ta ina suna bin sa turururu, waɗansu manya, waɗansu ƙanana, waɗansu tultul, waɗansu ƙyamas ƙyamas, ga waɗansu jawur, waɗansu fari fat, abin har da shuɗa da rawaya. Ka ga waɗansu ruƙu-ruƙu da ciki, waɗansu ko ga 'ya'ya ƙanana ke biye da su. Sai tsalle-tsalle suke suna 'yan kuka tsuyi-tsuyi kamar suna fara'a da wata bishara. Da ya kwashe duk sai nufi kogi yana busa suna biye, mutane na kallo na murna. Da isassa bakin kogi sai faɗa cikin ruwa yana busa. Ɓeraye kuma ba san sa'ad da suka bi shi ba, duk suka mutu cikin ruwa, sai ɗaya kaɗai ya tsere. Mutane suka yi wa juna barka. A tsaya ma a faɗi farin cikin da mutanen garin nan suke yi da rabuwa da wannan bala'i ya zama ƙauyanci.
Da sarki hangi sarkin busa na dawowa, sai ce mutane kowa ya koma gidansa su kwaɓa ƙasa su lillike ramummukan da ɓerayen nan suka giggina. Da sarkin busa ya iso, sarki ya masa godiya ƙwarai. Sarkin busa ya ce, to madalla, sai ka cika alƙawarinka ko? Allah ya baka nasara. Sarki ya ɓata fuska ya ce a ransa, to yanzu in na bashi sule ɗaiɗai har 100, to ni yaushe zan tara kuɗin in ina haka? Ɓeraye dai ne ganin idon kowa sun mace, ba su kwa komowa. In ma ba zarinsa ba, ɗan tsoho da shi tuk haka, me zai da sule 100? Ya duba sarkin busa ya ce, ai da wasa nake maka da nace zan baka sule 100. Ashe kai baka san wasa ba? Ga dai sule 15 sun ishe ka. Me za ka yi da kuɗi da yawa, gashi ka tsufa? Sarkin busa ya harari sarki ya ce, zancen banza, kai ɗin baka tsufa ba da kake alkawari baka cikawa. In maza ka bani, in kana bani in ci gaba, ba a kanku na fara ba. Sarki ce, in ba rashin hankalinka ba, yanzu yanzu da isowarka har ka yi aikin sule 100 ko 15 ɗin da na ce, ai dan daɗin girma na ne. In an biki da diga ne, ni ko uku da sisi baka ci ba. Dubu tun da safe har la'asar mutum ke aiki a bashi sisi, balle kai yanzu yanzu. Sarkin busa ya ce, in fa baka bani abin da kai alkawari ba, yanzu na sake mabusa, kaga kuma abin da zai faru. Sarki ya fushe ce, sake mana, mu za a ci da burga, sai ka ce ba mutanen birni ba, wanda ya mutu banda Allah wake iya rayar da shi? Sarkin busa ya ce, ko ni ban ce ina iyawa ba, amma kaga abin da zai faru. Sai ɗauko ta mabusa ya fara busa, ya shiga gari titi titi na busawa. Sai yaran gari duk mai iya tafiya tun daga mai shekara 3 har 10 suka yi ta fitowa suna bin sa da gudu, suna tafa hannu suna rawa. Wani yaro mai ɗan dama daga cikin 'ya'yan sarki ya riƙa ba da waƙa, sauran na amsa baki ɗaya. In ya faɗi ta farko, su kuma su faɗi ta biyu, suna cewa, ku zo ga daulawa zai ƙi, alo alo mu ci daɗi, kowa ya bari ta gota shi, alo alo mu ci daɗi, tuwo nama sai mun ƙoshi, alo alo mu ci daɗi, nono da zuma ba mai zari, alo alo mu ci daɗi, siliki ran sallah ba datti, alo alo mu ci daɗi, zagi mari mun huta shi, alo alo mu ci daɗi, aikin wahala duk ba ma yi, alo alo mu ci daɗi, alo alo mu ci daɗi, alo alo mu ci daɗi. Mutane ba su san abin da suka yi da sarki ba, suna tsammani wasa sarkin busa ke yi da 'ya'yansu, sai suka tsaya suna dariya su ga ikon Allah. Amma da suka ga ya nufi kogi, duk sai ransu ya ɓaci, suna tsammani zai faɗa ne. Da sarkin busa ya fita bayan gari, sai ta san wani tsauni nan kusa da gari, sarki da mutanensa na tsaye na kallon su. Sarki ya ce a ransa, na san dai yaran nan ba su iya hawa wannan tsauni, na ga yadda zai yi da su. Ko da sarkin busa ya isa gindin tsaunin, sai mutane suka ga tsauni ya buɗe. Sarkin busa ya kutsa kai ciki, duk yaran nan suka ɗuri bayansa. Da suka shige duka, saura ɗaya da aka bari can baya na ɗingishi, sai tsauni ya rufe. Mutane suka yi ta kuka saboda ɓatan 'ya'yansu. A cikin yaran nan akwai 'ya'yan sarki su huɗu, su ku kenan gare shi, duk suka ɓace. Inda Allah ya kyauta wa sarki, da yake mutane ba san rashin tsaye da maganarsa ta sa wannan abu ya faru gare su ba. Da sun sani nan take suke halaka shi duk da zuriyarsa. To gashi kuma duk nasa sun ɓace, balle a ce wani makirci aka kulla da shi. Da uban yaron nan mai ɗingishi ya ga abin da ya faru, sai rugo ya jawo ɗansa yana murna. Aka tambayi yaro me yasa suke bin mutumin nan? Yaro ya ce, ai mun je yana cewa mu biyo shi, duk abin daɗi na duniya ya bamu. Ya ce akwai tafkin zuma da nono mai tasha, ga nama soyayye da dafaffe, wai inda zai nuna mana shinkafa ba a maganarta. Ni yanzu duk baƙin ciki nake yi da aka bar ni baya. Yanzu suna can suna cin daɗin su, ni ina nan. Ɓeran nan guda ku da ya haye sai tafi iske waɗansu ɓeraye can ba irin waɗannan na bala'i ba. Ya riƙa ba su labari yana cewa, ba ku sani ba, na yi ƙarancin daɗi. A can ƙetaren rafi wani mai busa ya tara mu zai nuna mana inda daddawa take banza, ga nama ga mai ga abinci iri-iri, ba mai hana ka ci. Ya ce wajen nan da zai nuna mana ba a taɓa sanin akwai wani abu wai shi kare ba, balle kyanwa ƙarama alaki. Zan isa saura kaɗan sai na ji na faɗa cikin ruwa. Yanzu ƴan uwana na can sun yi ƙiba, ni rashin sa'a ya sa ni na taɓe. Saura suka yi ta cewa, Allah ya sa wata rana mai busan nan ya zo nan ƙasar ya tafi da mumuwa. Sarki ya baza mutane cikin duniya ko a samu labarin ya bulla wani wuri da 'ya'yansu aka yi nema ko labari, suka gaji suka dangana. Manyan gari suka ce, kai ba ku sani ba fa, sarkin nan ke da duk wannan gashin tsiya. Tunda aka halicci duniya kun taɓa kojin inda irin waɗannan al'amura suka faru? Saura suka ce, a'a, lalle in ba ta san masa muka ba, har mu kuma zai sa a halaka mu. Sai suka taru suka tafi gidan, suka kunna masa wuta. Mai gari ya fito da gudu, suka bi shi da jifa, suka kore shi garin, ya fita tsirara.
Iyalinsa ko suka fidda su, kowace ta nufi gidansu. Suka kwashe dukiyar da ya tara da akwatunan kuɗi da ya jibge, suka ƙona gidan don kada sabon sarkin da za su yi ya kwashi ciwon wancan na tsiya. Kaji abin da ke aukuwa ga mai yin alkawari baya cikawa. Musa ya duba ya ga wuri yayi haske, ashe har rana ta fito ban sani ba. Sai ya ce wa Aku, na ji abin da ke aukuwa ga mai alkawari baya cikawa. To me ke faruwa ga irin ku masu hana a cika alkawari? Bai tsaya garin jiran amsa ba, sai ya shiga gida a fusace. Da azahar ta yi, waziri ya kira tsohuwan nan ya mata kwando 10 na zagi, don har yanzu ta kasa dabarar da za ta yi ta fito da Musa. Tsohuwan nan ta ce kullum na ƙoƙari, wani ɗan aku gare shi mai tsaye da shi da labaru koyaushe har gari ya waye. Waziri ya tashi ya mangare ta ce, tunda baki da wata dabarar da zaki wayance ɗan tsuntsu, tafi yau na sa wani. Sai kira bawansa Barakai, wannan da ya aika wajen sarkin sana'ar kwanan baya, ya gaya masa abin da yake so da kuma yadda aku ke hana Musa zuwa da labaru. Barakai shiri irin na mata ya tafi gidan sarki, ya tarar da Musa inda tsohuwan nan ta masa kwatanci. Ya masa maganar Mahamudu na can rai ga Allah, ya ce wai Mahamudu ya ce a gaya masa tunda baya ƙauna zuwa su gana, shi ma ko lahira kada Allah ya gama su. Musa ya fashe da kuka ya ce kullum na so in tafi, dan akun nan ke tsaishe da labari. Kakwa sarki ya ce in ne wani abu ba da na shawarce shi ba, bai yadda mun ba duniya da lahira. Barka ya ce dan dai wannan ɗan tsuntsun yau ka tafi, nan zan kwana, da mun ji bayan nan sun yi barci mu je tare ka sallama akun in hana shi ya tsaye da kai. Musa ya ce da kin kyauta, dan yana tsammani mace ce. Suka zauna nan har barci ya share bayan da ke zaure, suka tashi suka nufi wajen aku. Ko da akwai hango su tafa su biyu, sai gane Barakai namiji ne ba mace ba ce. Saboda haka kafin su iso su yi masa wata magana, ya riga su ya ce dan Allah ya labai, yau ka tafi, ni ba na iya baka wani labari, duk inda kake son zuwa ka tafi. Barakai ya duba akwai ya ce ko baka ce ba, dama yau ba mu son wani labari naka. Akwai langabe kai kurum, sai tausayi ya kama Musa, ya ce masa me ya same ka yau? Akwai ce tunani nake yi. Da yake Musa baya son yawa a kunnan abin da zai motsa masa rai, sai ya tambaye shi tunanin da yake. Akwai ya ce ina tunanin abin da ya faru ga wani masassaƙi ne wanda ya ƙoƙari ya tara fiye da abin da Allah ya bashi. Musa ya ce wannan masassaƙi ya jawa kansa halaka. Akwai ya ce dama ka ji abin da ya same shi, ai da ka san lalacewar ba ta da iyaka. Bai tsaya a koce ya faɗi ba sai ya fara. Kowa ya ƙoƙarin ya samu fiye da abin da Allah ya nufe shi da shi, ya jawa kansa lalacewa. Domin wai akwai wani masassaƙi a Katako, yana da ƴarsa mai shekara 5 da haihuwa, sunan Halima. Ko da yake an san yaro akan san tambayar komai ji ko ya gani, duk da haka san tambaye tambayen Halima sun wuce kima. Wata rana da safe uba na zaune na sassaka wata kujera, sai Halima ta shigo ta ce masa baba, inda ta ga Musa ta ce mata kyanwa. Ashe bata san sunanta ba, ko ta sani kenan? Kafin uban ya bayyana mata da Musa da kyanwa duk ɗaya ne, sai ta sake masa wata tambaya ta ce baba, kawu ya ce wai akwai giwa na yawo nan sama, ita ce ke yin fitsari da damuna muna ciwa ruwan sama, gaskiya ne? Uban ya fashe da dariya zai bayyana mata ba gaskiya ba ne, sai ta ce baba, wai kai ma in nace ta haife ka? Uban ya ga za ta hana shi aiki da surutu, sai ya ce mata fita waje can ki wasa da yara, sai in na kare ki dawo. Sai ta tashi ta ruga, tana fita sai ta ji yara na bin wani wada suna cewa malam dogo, malam dogo. Halima kuwa kowanne karambani ya jata da ganinsa sai ta tsaya daga ƙofar zauren su ta ce malam dogo, malam dogo, ka zo baba na kira. Malam dogo da ya ji haka sai nufo zauren. Halima ko ta ruga zaure wajen ubanta ta rungume shi tana kuka. Tsammanin ta wani ɗan sanho da wadan ke rataye a bayansa, duk ba komai ciki sai 'yan yara kamar ta. Malam dogo ya zo ya durkusa gaban masassaƙi ya ce gani, ‘'yar matan nan tawa ta ce kana kirana. Masassaƙi ya kawo sadaka abinci da gora da kwabo ya bashi, ya ce tunda Halima ta kira ka, ai lalle in sallame ka. Malam dogo ya godiya ya buɗe sanho ya fitar da wata 'yan nakiya da aka bashi sadaka ya miƙa mata, ta ƙi karɓa don ita ce ga wasu ta fari. Daga ran nan kullum kuma in zai wuce sai ya biyo ta zauren gidan, in ya ga Halima a waje ya ba ta ɗan wani abin da ya samo sadaka. Tun tana gudu yau da gobe har ta saba da shi, ta riƙa tsayawa tana karɓa. Da ya ganta dai sai ya zauna ta hau bisa kafarsa suna wasa. In ta fara irin 'yan tambayoyin nan nata na yara, sai shi kuma ya riƙa ba ta amsa irin yadda ya kamata. In ta tambaye shi mai ke cikin sanhonka, sai ya amsa mata tuwo da nama da sukar. In ta ce ina innaka, sai nuna ungulu ko shirwa ya ce ga ta nan tana tashi. Sai su bushe da dariya. Duk sa'ad da yarinyar nan ta.
Ta ga ungulu ko shirwa sai ta ce, "A ga innan Malam Dogo." Ta dubi uwarta ta ce, "Inna, ke ba ki iya tashi kamar innan Malam Dogo?" Uwar ba ta ko kula da ita in ta fara tambayar ta. Suna na haka, ashe wadan nan wani mai sihiri ne ba a sani ba. Rannan sai zo wurin masassaƙi ɗauke da 'yan kayansa duka, ya ce, "Na yi niyya yau zan koma ƙasanmu, amma in Halima ta tambaye ka inda nake, ka ce ni ma na yi fuffuke na tashi kamar innata, don kada ta kuka. Kullum ku ce mata zan dawo gobe." Masassaƙi ya baƙin ciki don 'yarsa ta rasa abokin wasa. Ya shiga gida ya ɗauko wata tsumman riga ya ba Halima, ya ce ta kawo Malam Dogo a zaure. Yarinya ta jawo riga da gudu ta kawo masa, ta faɗa jikinsa tana murna. Malam Dogo ya dube ta, duk idansa suka cika da hawaye domin sabo. Ya zauna nan har magariba, da suka yi sallah ya ci abinci, sai kira masassaƙi suka fita bayan gari, suka yi tafiya kamar loko guda cikin daji, sai suka kai ga wani dutse. Da suka isa, wada ya dubi masassaƙi ya ce, "Ka san an ce soyayya gaman jini ce, ko ba haka ba?" Masassaƙi ya ce, "Haka nan ne." Wada ya ce, "To tunda na zo garin nan ban ga wanda jini na ya haɗu da shi kamar ‘'yarka ba Halima. Tun da tana tsoro na, har kaga yanzu ba wanda take so da gani irina. Komai ta ci ta rage mu. Kai kuma ka min alheri iyakar gwargwado. Saboda haka ni kuma zan saka maka. Ko da yake kana gani na haka a wulakance dan in jarrabu mutane, shi yasa na wulaƙanta kaina. Nan ƙasar duk kafin ka samu wanda yake al'amari da aljanu kamata ka daɗe." Ya tsuguna ya tara 'yan hakukuwa, ya ɗebi ganyayen kan dutse ya turare. Masassaƙi ya riƙe baki ya ga al'ajabi. Da hayaƙi ya tashi sai Malam Dogo ya dubi dutse ya ce, "Fayau, buɗe dutsen kuɗi." Nan da nan sai dutse ya buɗe. Da buɗewarsa sai Malam Dogo ya ɗauki wata 'yar fitila nan rataye cikin dutsen ya kunna. Masassaƙi ya duba cikin kogon dutsen nan, ba abin da ke ciki sai ƙarfe jawur cikin wata ƙatuwar randa. Ya buɗe baki yana mamaki. Malam Dogo ya ce, "Na baka abin da ke cikin dutsen nan duka, amma da sharaɗi guda. Duk sa'ad da ka zo kada ka ɗebi abin da ya fi fan guda ko na zuwa. Na san fan guda dai ya ishe ka kashe waye ne guda. Daga nan har ka mutu baka ganin kuɗin nan na raguwa. Ka lura in Halima ta isa aure ka yi mata kaya masu kyau, ga dai gudunmawa ta nan na bayar." Masassaƙi ya faɗi yana godiya, yana roƙon Malam Dogo gafara in yi masa wani laifi da suka gafarta juna. Malam Dogo ya ce, "Ko da rana ka zo sai ka ɗiba, in dai ba ka gudun kada mutane su ganka. In kwa da dare za ka zo, in ka fita ka yi turare da ganyen nan, ka tabbata ba wani abin firgita da zai dame ka. In kwa ka zo ka ga abin da na yi ba wani abu ba ne mai wuya. Sai ka ɗebi ganyen nan na bisa dutse kai turare da shi a gindin dutsen, ka ce, 'Fayau, buɗe dutsen kuɗi.' In ka shigo ga fitila ka kunna inda dare ka zo, inda rana ne ko ba ruwanka da ita."